Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Ma'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 124.
Shafa kanta Yusufa wanda ya sha adon ribbons irin na yaran gata da ya dace da lallausan sumar kanta mai tarin yawa da yake sake fiddo kyanta da ido bai gajiyawa wajen kallonta. Ki rabu da ita Fatima, kin iya shiga tsakanin ɗiya da mahaifinta. Girgiza kai Falmata tai tana mai matsowa jikinsa ta kwantar da kanta ta ɓarin rabin jikinsa na dama, ita da Ukti fuskokinsu na kallon juna akan kirjinsa. Hada su ya rungume su bayan ya sumbaci kan Falmatan da yake kirjinsa. Fatima, Zara, ina son ku irin sanda bashi da iyaka. Biya muradi Yusufa, mu ma haka muna ƙaunar ka irin ƙaunar da bata da iyaka. Direban da yake iya jiyo sautin su sai ya ƙara volume ɗin rediyo da waƙar matashiyar mawaƙiyar nan Camelia Jordana mai taken Mensmo take tashi cikin baitukanta inda take cewa, "Wai wace ni wannan ba zan iya ba, kuɗan gafarce ni." A can garin Abuja kuwa, Sofi lokacin da ta bar gida bayan ta ci uwar wahala kafin ta samu ɗan taxi ɗin da zai yadda ya ɗauke ta, ta je ta sayar da ɗan kunnen gwal ɗin da ya rage mata tal a kunnenta ta biya shi kuɗinsa. Daga nan wani ɗan ƙaramin hotel mai sauƙin kuɗi ya kai ta, ta kama ɗaki ta shiga, ta zauna a cikin dabarar ta da ta yi niyyar kullawa na rufewa kowa maganar saki ukun da Hamza ya mata har sai zuwa lokacin da aikin boka ya ɗau wuta akan Hamza. Shi da kansa ta san zai fara neman ta. Daga nan idan ta gama wana shi ta rama duk irin cin mutuncin da ya mata, sai ta nemi da su rufe zancen sakin a tsakanin su kada kowa ya ji, su koma su ci gaba da zaman su. Ta sha alwashin sai ta wulaƙanta rayuwar ya kaka don ta ma fasa kashe ta da wuri, sai ta mata gashin kuma sannan za ta karar da numfashinta a doron ƙasai. Kashe wayar ta ta yi ta kwanta, amma ta gagara bacci saboda tsamin da jikinta ya yi mata ciwo na fitar hankali. Dole ta sa ta tafi asibiti aka bata magunguna ta zo ta sha. Daren ranar haka ya kare mata tana surutan iska. Washe gari kuwa da farar safiya ta dasa zaman kiran Samu Baby, sai dai layi ya ƙi shiga. Wasa-wasa sai da ta shafa tsawon yinin ranar da waya a hannunta tana kiran layin da Samu Baby ta kira ta da shi har wayar caji ya ƙare ta mutu, bata samu ta shiga ba. Ta lallaba ta sayo kan caja ta zo ta sa, bata jira wayar ta cika ba, ta dasa daga inda ta tsaya wajen kiran layin Sami Baby. Kafin cikar kwanaki 3 Sofi ta yi karamar hauka a ɗakin otal ɗin saboda dai babu wani sako daga Sami Baby, babu alamarsa, kuma ita ta gagara samun ta, sannan kuma ko alama bata ga kiran daga wani nata ba da har kashe wayar take yi don kar a kira ta. Dr. Hamza da take hasashen aiki ya fara cin sa ko duk lokacin da ta ga alamun kamfanin sadarwa sun tura mata sako zato take yi shine. Haka za ta yi ni sambatan kiran sunansa. Kafin cikar sati kuɗin hannunta ya ƙare, da daman fiye da rabi zama take da yunwa tana biyan kuɗin ɗakin da take kwana. Alatilas ta fita daga hotel ɗin. Kawo yanzu kwakwalwarta ta fara birkicewa, ta kasa yarda da abin da ya faru da ita yake kuma sake faruwa da ita. Ciwon mazaunanta da suka ɗoruruwa tun ranar da ta yanke shi ya fi komai ɗaga mata hankali saboda azabar da take sha kullum dare ba ta iya bacci. Ba arziki ta kama hanyar gidansu a birkice kamar sabuwar mahaukaciya. Da zuwa za ta sake dasa sabuwar ƙarya ta tarar da ashe tuni komai ya jima da kwaɓe mata. Asirinta ya daɗe da tonuwa, kowa kuma ya san abin da ya faru, abin da ta aikata da irin hukuncin da Hamza ya yanke mata. Babban tashin hankalinta yanda tana ji tana gani babansu da ya dawo ƙasar kwanaki 2 da suka wuce ya kore ta a gidan bayan ya ƙare mata tanadi. Gidan wata dangin dangau ɗin Hajiya Kori da take mata kore a can irin unguwannin kusa da ƙauyuka Abuja nan Hajiya Kori ta sa direba ya kai Sofi ba tare da sanin mahaifinta ba, domin idan ta shi ne ma kawai Sofi ta yi tafiyar ta. Momi Kori ta ce Ta zauna a can kafin babanta ya huce saurare ta. Bata haƙaƙe ba da babu wata sa'a da ta rage mata a rayuwa ba, sai da aka shafe fiye da kwanaki 40 tana ƙirga babu sami babu ba labarinta. Zuwa lokacin ta hakikace cikin biyu ɗaya ne, ko dai Samira ta yaudare ta, ta mata damfara ta gudu a duniya, ko kuwa ta gamu da mummunan hatsarin da ya rutsa da rayuwarta a can Indiyan ba tare da an mata aikin da ta aike ta yi ba. Kurunkus sai gabaki ɗaya mummunan zuciyarta da shedan da bai riga ya gama cika aikinsa a kanta ba suka ci gaba da mata raɗa cewar ai babu wani amfani da rayuwarta za ta iya sake mata nan gaba. Don haka sai kawai ta afka ma shaye-shayen miyagun ƙwayoyin da ba su cika tsada ba sai mugun aiki. Don da haka kaɗai take iya samu ta hasko kanta a cikin rayuwar da ta kwashi shekaru tana tsarawa a kanta ita da Dr. Hamza. Kafin wasu watanni ta yi wa rayuwar ta illa, ga kuma ciwon da yake daɗa cin jikinta gabaki ɗaya. Ta sururuce ta koma irin mutanen da ƙwaya ta gama musu illa a rayuwa, suka zama marasa amfanin da ba za su iya yi wa kansu ba ma bare su yi ma wani. To a dama a rayuwa muddin shedan ya zama jagorarka ba zai kauce ba har sai ya kai ka tsakiyar kogin nadama da ba kuma za ka iya fito da kanka ba. Ya kaka da Dr. Hamza kamar kullum suna kicin da safe suna aikin su, tare da dai mafi yawan aikin Dr. Hamza ne ke yi. Saboda komai ya kaka ta ɗauka za ta yi sai ya hana, ya ce kar ta wahalar da kanta da bebinsa. Suna gab da kammala haɗa abin breakfast ɗinsu tantabarun ranar nan suka sako, sai dai a yau su uku ne tare da su da 'yar wata matashiyar tantabara da duk alamu ba a jima da fara fita da ita kiwo ba. Da sauri ya kaka ta nuna masa su tana cewa, "La habibi, kaga tantabarun mu na ran nan har sun samu bebi, ko ba su ba ne ba?" Da sauri Dr. Hamza ya mayar da ganin su kansa ya ma dariya ya ce, "Ai kuwa su ne, wai har sun haihu, gaskiya sun yi ƙoƙari. Ba dan ni ma dai ga nawa bebin yana hanya ba, ai da sai na ce sun cinye mu a wasan." Dariya ya kaka tana ɗiban yar shinkafa ta watsa musu kafin ta taya shi su kwashe abincin karyawar su kai falo. Bayan sun gama breakfast suka yi wanka, ya kaka ta taya shi ya shirya, suna yi suna yar soyayyar su da ba a cika magana a cikinta ba. Sai da suka fito za ta masa rakiya, yana riƙe da kunkumanta sannan ya ce, "Wafi, kin ga na manta har zan fita ban sanar da ke ba. Kanuwar abokin aiki na da yake nan unguwar, aikin san shi, Dr. ko Dr. Abdallah." Gyaɗa kai ya kaka ta tana jin zuciyarta na sauya bugu da ba ma za ta iya ba da amsa da baki ba. Murmushi Dr. Hamza ya yana mayar da ƙofa ya rufe, ya jawo ta jikinsa ya matso da ita sosai, cikinta ne kawai ya tokare yana haɗuwar ƙirjinsu. Muryarsa a ƙasa ƙasa ya ce, "Faɗa mini miye a zuciyarki, naji ta sauya bugu, me kike tunani?" Girgiza kai ta sake yi cike da ƙagautuwa ta ji ƙarshen zancen ta ce, "Ba komai habibi, me ya faru da ƙanwar Dr. Abdallah?" Yar sassaukar dariya ya ja karan hancinta ta kafin ya ce, "Sunanta Madina, ma'aikaciya ce a ƙungiya mai zaman kanta da take ba da tallafi ga ƙasashen da annoba ta faɗa mawa a sakamakon yaƙi ko na ɓullar cututtuka, wato Ningos. Babbar ma'aikaciya ce a ƙungiyar da bata daɗe da dawowa daga." Cike da gundura ya kakan ta katse shi, "Habibi mana, habibi mana, to ni meye wai alaƙa ta da ita ne?" Wannan karan dariyar da yake gintsewa ita ce ta bayyana, ya shiga kyakyatawa. Ganin haka yasa idanun ya kaka cika da kwalla, ta fara ƙoƙarin zamewa ta bar wurin. Da sauri ya riko ta gabaki ɗaya rungume ta a jikinsa, yana daidaita natsuwarsa daga barin yin dariyar da yake ya ce, "Wafi, a ina kika koyi kishi haka? Haka kike so na ashe? Ki kwantar da hankalinki wafi, ni naki ne ke kadai, da yarda Allah babu wacce za ta sake ratsa tsakaninmu. Ke kadai kin ishe ni rayuwar duniya, kin ji ko?" A tare suka yi ajiyar zuciya kafin ya ci gaba da cewa, "Abdallah shine ya bani labarin kanwarsa da shirin da take yi na tafiya Maiduguri domin yin aiki. Dalilin da yasa ne ya mini zancen domin ya ji yaya lafiyar garin yake. To bayan na bashi amsar da ta dace shine har ma na dan bashi bayani akan labarin rayuwarku, yadda kuka kasance a matsayin 'yan gudun hijira, har ma ya sake jimantawa. To ashe ya faɗa wa ita kanwar tashi Sai jiya yake shaida min cewa wai na nemar wa Madina izini, idan har kin amince tana so ta zo yau ta ɗan tattauna da ke kan yadda rayuwa ta kasance muku a sanadin Boko Haram.
Ya ɗan tsahirta kafin ya ɗora da ci gaba da cewa, "Wafi, da fatan ban saba miki ba da na bada wani ɓangare na labarin ku ba tare da amince." Da sauri ya kakan ta rufe masa baki da lallausa hannunta tana girgiza masa kai ta ce, "Habibi, karka ce haka, ni wallahi baka min laifin komai ba. Ina maraba da Madina, ka ce ta zo. Insha Allah za ta iya samun duk wasu bayanai daga bakina daidai gwargwadon yadda rayuwarmu ta kasance." Sumbatar ta yayi a goshi kafin ya sake ta, yana jin yadda take ƙara shiga ransa saboda sanyin halinta. Daga nan rakiya ta masa ya tafi cike da kewar juna da suke ji a koyaushe idan za su rabu da juna ko da na awa guda ne. Bayan ta dawo cikin gidan da ƙwazo irin nata, ta gyara gidan tsaf, tana yi tana hanzari tana duba waya don har lokacin kiranta kula da Okti yayi. Ta gama ƙarfe 9 cif tana zama kuma Falmatan ta kira ta a Skype. Bayan sun gaisa, Falmata tana tsokanar ta maman biyu sai ta haɗa su da Ukti ita ta shiga lectures. Da kamar kullum idan za ta shiga lecture da take yi a sati sau uku, Ukti ba ta yarda da mai renanta, ta riƙe ta har Falmatan ta gama, ihu za ta yi tana kuka. Sai fa idan an kira ya kaka a Skype an haɗa su, nan ne kuma babu ruwanta da Falmatan bare wata mai reno. Za ta yi ta damukar wayar tana galatunta da dariya, ya kaka na biye mata tana mata wasa har ta bacci. Idan ta farka kafin Falmatan ta fito, ya kaka za a sake kira ta kula da ita ta waya. Wata irin ƙauna da shaƙuwa ce ta ban mamaki a tsakanin su biyun. Yadda Okuti ta gane da Falmata da babanta, haka ta gane da ya kaka, haka kuma take santa. Sai da ta gama mata wasa ta samu ta yi bacci, sannan suka yi sallama da mai renanta. Ajiye wayar fuskar ta ɗauke da murmushi, tana jin ƙarin ƙaunar Okti ɗin na bin jikinta. "Daga an yaye ki zan je na ɗauko ki takwara, ko da kuwa babanki baya so, sai dai yayi haƙuri, sai dai su samu wasu bayan ke, amma ke kam ta wuce 'yata 'yar gidana." Ta furta haka a sarari daidai lokacin da aka kwankwasa ƙofar gidan. A hankali ta miƙe tana ɗan tura cikinta gaba da duk cikin watanninsa 5, amma ya yi girma sosai. Matar likita ko 'yan tagwaye za ta haifa? Lokacin da ta buɗe ƙofar sai ta ci karo da wata kyakkyawar mace da za ta girme mata da kaɗan a shekaru, wacce kallo ɗaya tal za a yi mata ango tarin ilimin boko da wayewar da suka samu wajen zama na dindindin a tare da ita bayan hutu da yake numfasawa a jikinta. Daga kan takalman kafafunta marasa tudu har kan ɗan farin gilashin da yake zakale a kan doron siririn karan hancin suna nuni ne da irin tsadaddiyar rayuwar da take yi ta 'ya'yan gata, 'ya'yan manya. "Madina ce," ya kaka ta ayyana hakan a cikin ranta kafin ta ɗan sake faɗaɗa fuskarta da murmushi. Cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Sannu da zuwa, ki shigo mana." Da takaitacciyar sallama ta shiga gidan kamar yadda fuskar ta ma ke ɗauke da takaitaccen murmushi. Bayan sun gaisa, ya kaka ta kawo mata zoɓo mai sanyi da yake tashin ƙamshin kayan shayi irin na mutan Jama'are. Da take kamshin ya da take kamshin ya ɗau hankalin Madina. Bayan sun ɗan taɓa hira, lokacin da Madina take shan zoɓon da daɗinsa yake ratsa ta, bata taɓa zaton irin wannan local juice ɗin yana da daɗi haka ba. Ai ta ayyana hakan a cikin ranta. Da ta gama sha sai ta fuskanci a kaka sosai, ta sake gabatar da kanta tare da yi mata godiya da amincewar da ta yi da ba ta damar tattaunawa da ita. Cikin jin daɗi ya kaka ta ce ita ta ma tana godiya. Daga haka shiru suka ɗan yi, kaka tana ɗan satar kallon Madina wacce take shafa fuskar haɗaɗɗiyar iPad ɗinta har dai ta kai inda take son zuwa, ta ɗago kanta. Fuskar ta a sake ta ce, "Amina, zan so ki bani labarin yadda rayuwa ta kasance muku bayan da 'yan tawayen Boko Haram suka tarwatsa garinku. Wane irin tallafi kuka samu daga ƙungiyar bada agaji na ƙasa da ƙasa? Shin kun samu taimako? Sannan a wani hali kuka kasance kafin taimako ya zo muku da kuma bayan taimakon ya riske ku?" Shiru ya kaka ta ɗanyi, sannan ta mayar da ganinta kan kyakkyawan agogon hannun Madina tamkar mai nazarin lokaci kafin ta buɗe bakinta a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Mafarin hargitsin rayuwarmu ya fara ni da ƙanwata Falmata sanadin 'yan tawayen Boko Haram.
Da suka sa muka tsinci kanmu a matsayin 'yan gudun hijira. Ta masu sauraro, littafi kam ya ƙare a inda ta ce tamat alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bani ikon farawa da gama littafin nan da na ɗau tsawon lokaci 20 da kwanaki 6 ina rubuta sa. Tsakankanin faɗi tashi na rayuwar yau da kullum tare da juyin yanayi tsakankanin zafi da sanyi da ruwa da iska, babu shakka Allah shine abin godiya. Kai lalle wannan marubuciya kam ta yi ƙoƙari a rubutunta, duka kwata-kwata bata wata ɗaya tana rubuta wannan littafin ba da muka fi wata ɗaya muna karanta shi. To ni ma masu sauraro ina fatan kun gamsu da wannan littafi, kuma sana daidai gwargwado kowa abin da ya shuka ya girbe abin shiga hannu. To kuma sana abin da na faɗi ni ba daidai ba ko kuma wurin kalmomi da kuskure, kun san ɗan adam an ce ajizi ne. Da haka ina roƙonku da ku yi haƙuri. Sai kuma ni abin da na faɗi ba daidai ko ina yi wani kuskure a wurin mahalicci na, ina roƙon Allah da ya yafe mani, ko kuma in ce ya yafe mana gabaki ɗayan mu insha Allahu. Ni Mama Hanifa nake cewa ku tarbe ni a wani sabon littafin insha Allah.
Samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban iyawa in ba ka gefe na, kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Ah, walla babu mai iyawa. Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni duk kai zana baiwa. Ta rairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iya. Mun shaƙu ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan baka tsoro ko da waƙa fafata. Komai na ce ma na sani ka sirrinta, alkawar na imani da kai babu rabewa. Ah, ni da kai babu rabewa. Kai ne ka zamto haske mai haskawa, duhun da ke rai kai ne mai korewa. Tuta ta so naka ni na yi ɗaukowa, mata ku kauce ni kaɗai yayi nunawa. A cikin gidanka ni kaɗai zan zaunawa, rayuwa ta.